Kafin ku ji abubuwan da muke tafa da su, ga Aisha da kanun labarai.
Wata kotun Isra'ila ta tabbatar da ci gaba da dakatar da watsa labaran Al Jazeera mallakin ƙasar Qatar na ƙarin kwanaki 35 a Isra'ila. Kiev da Moscow sun kai hare-haren jirage mara matuƙa da makamai masu linzami cikin dare, wanda ya sanadiyar jikkata mutane da dama a yankin Ukraine. Kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya ta buƙaci ƙungiyar mayaƙan RSF a Sudan su dakatar da mamayarsu a arewacin babban birnin Darfur, El Fashir.
To, kanun labaran kenan. A babin rahotanni za a ji cewa kotun kolin jamhuriyar Nijar ta tuɓe ma hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum rigar kariya don yiwuwar gurfanar da shi.
Don mun ɗauki wagga shari'a, kuma ƙungiyar lauyoyi masu kare shugaba Muhammadu Bazoum, insha Allahu za su yi dogon bayani bayan wanga sakamako. Kun san ai tambayoyi biyu ne suka sa. Akwai juju wanda ya ce yana so a ɗaga kariyar shugaban ƙasa don ya tuhume shi.
Za kuma a ji cewa wasu 'yan bindiga waɗanda ake kyautata zaton mafasa ne sun dira babban birnin tarayyar Najeriya Abuja kafin sojoji da 'yan sanda su fatattake su.
Abin da ya cancanci yabo ne, duk da yake da an bi shawaran da muka kawo, mai yiwa kila da har ba a kai ga kawo harin ba. Ba wuce sati 2 ba da bayanai suka shafe kafafen yada labarai na cewa lalle akwai wata ƙungiya da ta taso da niyyar cewa za ta kawo hari ma birnin tarayya Abuja.
Kamar kowace ranar Juma'a, yau ma muna tafa da shirin Da Ɗan Gari wanda Hassan Maina Kaina ke gabatarwa, inda yau shirin zai leƙa masarautar Sarkin Kyabon Jega. Za kuma a ji wasu daga cikin ra'ayoyin masu sauraro. Amma yanzu sai a gyara zama a sha kashi na farko na labaran duniya.
Masu sauraro, Assalamu alaikum, da fatan an wuni lafiya. Ga labaran duniyar kamar yadda muka same su. Wata kotun Isra'ila ta tabbatar da ci gaba da rufe kafar watsa labaran Aljazira mallakin ƙasar Qatar na ƙarin wa'adi kwanaki 35. A farkon watan da ya gabata ne aka katse yada labaran Aljazira, wacce ke watsa labaranta a harshen Larabci da Turanci a Isra'ila, na kwanaki 45 a wa'adin farko. Gwamnatin Firaministan Isra'ila Benjamin Netanyahu ta daɗe tana samun tankiya tsakaninta da Aljazira, lamarin da ya daɗa ta'azzara tun bayan lokacin da aka fara yaƙin Gaza a watan Oktoban bara. Kiev da Moscow sun kai hare-haren jirage mara matuƙa da makamai masu linzami cikin dare, kamar yadda jami'ai suka shaida yau Juma'a. Mutane da dama sun jikkata a Ukraine, sannan an lalata wani wuri inda ake adana mai a wani yankin Rasha da ke kan iyaka. Bangarorin biyu sun ƙara zafafa hare-hare ta sama a yankin kan iyaka cikin 'yan kwanakin bayan nan, inda Kiev take harin matatun man Rasha, sannan ita Moscow kuma take kai hari don kare kanta. Rasha ta ce ta kakkaɓo jiragen Ukraine mara matuƙa 87, wanda 70 daga cikinsu aka auna yankin kudancin Rostov, inda ya kasance cibiyar sojojin Rasha na kitsa kai hare-hare Kiev. Ma'aikatar tsaron ta ce daga cikin jirage mara matuƙa 70 ɗin da ta kakkaɓo a Rostov, shida a yankin Kursk da Voronezh, sannan biyu a kowane yankin Volgograd da Belgorod wanda ke kan iyaka da Ukraine. Kwamitin tsaron Majalisar Ɗinkin Duniya a jiya Alhamis ta buƙaci dakarun RSF su dakatar da mamayarsu a arewacin babban birnin Darfur, El Fashir, yayin da suke shirin ƙwace ikon birni na ƙarshe da ke ƙarƙashin ikon sojojin Sudan a yankin Darfur. Kwamitin ya yi amfani da daftarin yarjejeniyar zaɓen da aka yi wanda aka samu sakamako 14 da babu. Rasha ta ɗau kujerar naƙi.
The adoption of this resolution sends a clear message.
Wakiliyar Burtaniya na dindindin a Majalisar Ɗinkin Duniya Barbara Woodward ta ce sakamakon zaɓen saƙo ne. Kwamitin ya umarci RSF da ta dakatar da mamayarta El Fashir ba tare da ɓata lokaci ba, sannan ɓangarorin biyu su janye. Kai wani hari birnin zai zama babban bala'i ga mutane miliyan 1.5 da ke neman mafaka a birnin. Dole ne a kawo ƙarshen wannan mummunan rikicin na rashin adalci, in ji Woodward. Nan take ba a tabbatar da ko ɓangarorin biyu za su yi aiki da umarnin kwamitin ba. To, ana shan labaran ne daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
An jima kaɗan Aisha za ta sake shigowa da ci gaban labaran duniya. Kafin nan bari mu kawo muku rahotonmu na farko wanda zai kai mu jamhuriyar Nijar, inda kotun kolin ƙasar ta tuɓe rigar kariya ma hamɓararren shugaban ƙasa Muhammadu Bazoum, abinda ake ganin sharar fage ne na gurfanar da shi gaban kotu. Hamid Mahmud, gare ka.
Ba tare da ɓata lokaci ba ne kotun kolin Nijar ta tuɓewa hambararren shugaban ƙasar Nijar Bazoum Muhammad rigar kariyarsa a zaman da ta yi a wannan Juma'a a birnin Yamai, kamar yadda hukumomin mulkin sojan Nijar suka nema a wajenta, lamarin da ya buɗe ƙofar gurfanar da shi a gaban kuliya. Mahukuntan na Nijar na zargin Bazoum Muhammad da cin amanar ƙasa, ɗaukar nauyin ta'addanci da kitsa yi wa ƙasar zagon ƙasa. Bayan zaman kotu na wannan Juma'ar, ɗaya daga cikin lauyoyinsa Ulsalim Sa'id ya ce suna nazari kan wannan hukuncin kuma za su mayar da martani ta cikin wata sanarwar da za su fitar.
Kamar yadda kuka gani tare da mu yau, kotu ta ɗauki hukunci wanda ta cire rigar kariya wanda doka ta ba president shugaba Muhammad Bazoum. Don mun ɗauki wagga shari'a, kuma ƙungiyar lauyoyi masu kare shugaba Muhammad Bazoum insha Allahu za su yi dogon bayani bayan wanga sakamako. Kun san ai tambayoyi biyu ne suka sa. Akwai juju wanda ya ce yana so a ɗaga kariyar shugaban ƙasa dan ya tuhume shi. Shi wannan tambayar shi an watsar da ita. Tambaya wadda aka yarda da ita ita ce wadda kamar procureur ne, commissaire du gouvernement yayi na yana so a ɗaga kariyar shugaban ƙasa. Don yau ku ta amince da waga tambaya da yi, sun ɗaga kariyar shugaban ƙasa. Ƙungiyar lauyoyi duka wanda suke kare shugaba za mu yi abin da ake ce ma shawara, reunion, tunda suna da yawa za a yi reunion kuma za su fitar da sanarwa.
Tarin magoya baya ne da masu adawa da hambararren shugaban ƙasar Bazoum Muhammad suka halarci zaman shari'ar cire masa rigar kariya, kuma bayan bayyana sakamakon 'yan Nijar suka soma tafka muhawara kan dacewa ko akasin haka.
Ra'ayina bisa wanga abu na cire ma tsofan shugaban kasa rigar kariya abu ne mai kyau, yin shari'a ta gaskiya.
A gaida Hamid Mahmud, ana tare ne da sashin Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC kai tsaye. Sannan ana kuma iya sauraron shirye-shiryenmu da suka gabata a shafukanmu na yanar sadarwa da Facebook da Twitter da Instagram. Ga Aisha da ci gaban labaran duniya.
Wasu hotunan da aka ɗauka daga na'urar daga sararin samaniya wanda Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi nazarin su ya nuna cewa yaƙi ya lalata sama da rabin filayen noma a Gaza wanda suke da mahimmanci ga ciyar da al'ummar yankin da yaƙi ya ɗaiɗaita waɗanda ke fama da yunwa. Alƙaluman sun nuna samun hauhawar lalacewar bishiyoyi, filayen noman hatsi da kayan gwari a yankin Falasɗinu inda yunwa ta bazu bayan hare-haren Isra'ila na tsawon watanni 8. WHO ta yi gargaɗi a ranar Laraba cewa mutane a Gaza suna fuskantar mummunar yunwa da yanayi mai kama da fari. Wani rahoto ya gano cewa yankin kudu maso gabashin Asiya tana fuskantar samun hauhawar buɗe cibiyoyin damfara ta intanet waɗanda ke sanadiyar mutane suna asarar biliyoyin dala. Rahotannin da aka yi wa take Transnational Crime in Northeast Asia, wanda cibiyar nazarin zaman lafiya na Amurka ta wallafa a watan Mayu, ya nuna cewa ana samun karuwar barazana da kamfanonin damfara ta yanar gizo suke haifarwa ga zaman lafiya da tsaro a duniya. Rahoton ya ƙunshi bayanai akan cibiyoyin damfarar da suke aiki a faɗin yankin wanda ya hada da Myanmar, Cambodia da Laos, sannan kuma da hannun gungun ƙungiyoyin aikata laifuka na China.
A gaida Aisha da ta karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To yanzu kuma bari mu sake waiwayar rahoto. Kamar yadda aka ji, wasu 'yan bindiga 15 waɗanda ake kyautata zaton mafasa ne sun tari a radu da ka suka dira babban birnin tarayyar Najeriya Abuja, suka kai hari caji ofis ɗin 'yan sandan Abaji da kuma bankin Facebook na Abajin, kafin daga bisani sojoji da 'yan sanda suka tunkare su. Daga Abujan ga Hassan Maina Kaina da rahoton.
A yammacin jiya ne dai wasu gungun 'yan bindiga kimanin su 15 suka kai wani mummunan farmaki a caji ofis na karamar hukumar Abaji da ke nan yankin babban birnin tarayya Abuja da kuma kan wani bankin kasuwanci da ke cikin garin.
Kwamishinan 'yan sandan birnin Abuja, Sifi Benneth Igwe, da tallafin wasu sojoji masu gadin fadar shugaban ƙasa sun isa garin, inda suka bi 'yan bindigar kuma aka yi musayar wuta tsakanin ɓangarorin biyu. Kakakin 'yan sandan babban birnin tarayya, Superintendent 'yan sanda Jose Ade, ta ce sun samu nasarar cafke 'yan bindigar guda uku waɗanda suka samu raunuka biyo bayan samun su da harsasai suka yi. Sannan mutanen gari kuma sun ƙone ɗaya daga cikin waɗanda ake zargin a daidai lokacin da harbin bindiga ya kwantar da shi. 'Yan sandan sun harbe har lahira jagoran gungun 'yan bindigar, kana su ma a ɓangaren su dan sanda ɗaya ya rasu. Masanin tsaro Dr. Kabiru Adamu da ke yabawa jami'an tsaron ya ce amma duk da haka akwai sakaci a ɓangaren jami'an tsaro.
Wannan yunkuri da rundunar 'yan sandan birnin tarayya da sojojin da ke kare birnin tarayya suka yi, abin da ya cancanci yabo ne. Duk da yake da an bi shawaran da muka kawo, mai yiwa kila da har ba a kai ga kawo harin ba. Ba wuce sati 2 ba da bayanai suka shafe kafafen yada labarai na cewa lalle akwai wata ƙungiya da ta taso da niyyar cewa za ta kawo hari ma birnin tarayya Abuja. To kullum abin da muke cewa, shi tsaro ana yin shi ne mataki-mataki. Abin da muke cewa, in ka aza ɗaya, to ya zan akwai wani haka, ko da misali an samu an wuce gudan, zai ga ɗaya ya tsayar da shi. Matakai guda shidda ne ake sakawa a tsaro. Mun ba ma shi minista na birnin tarayya shawara ya diba tsari da ake da shi na tsaro a birnin tarayya, ya tabbatar da cewa waɗannan ababen guda shidda akwai su a kowane ɗaya daga cikin yankuna da ake da su a birnin tarayya. Kuma abu na biyu, muna da labarin cewa akalla mutum huɗu aka kashe harin, bancin shi shugaban ƙungiyar da kuma dan sandan da aka ce an kashe, akwai mazauna ƙauyukan nan guda biyu wanda abin ya shafa. To kaga irin wannan gaskiya akwai buƙatar in rundunar tsayin sanda suna hitar da jawabi irin haka, su yi jaje kuma su nuna nadama da cewa abin ya shafi 'yan ƙasa irin haka nan.
Na tambayi mai bibiyar al'amuran tsaro a Najeriya, Bashiru Altine Guyawa Isa, ko mai irin wannan aika-aika yake nunawa a shanin tsaro na babban birnin tarayyar Najeriya?
Wannan ba komi ba da shika nunawa ille har yanzu shina nuna akwai sauran na akaba ga irin matsaloli na tsaro cikin wannan ƙasa, musamman shi babban birnin Abuja wanda shika fuskantar barazana akai akai na ainihin harin 'yan ta'adda da 'yan bindiga iri-iri. Wannan birni na Abuja kowa na ciki. An yi lokacin da aka zo aka wasa gidan yarin Kuje wannan birni na Abuja. An shigo cikin birnin Abuja a yi ta'addanci ainihin kala-kala cikin wannan birni. An tare matahiya daga Abuja zuwa Kaduna, an yi ta'addanci. An shiga wurare wanda yake cewa ba a tsammanin a shiga na jami'an tsaron sojoji da 'yan sanda iri-iri Abuja da kewaye, a yi ta'addanci. So wannan ba wani abun mamaki ba ne, Malam Hassan. Ille dai wannan al'amari shina nuna irin yadda an kaci ƙauyuka, irin yadda an kaci birane, irin yadda hitinar yanzu take hararen babban birnin tarayya Abuja. Domin idan ba kare da ƙauyuka ba, idan ba kare da birane waɗanda ake kewaye ba, ai ka ga birnin tarayya ba za a harare shi ba irin yadda 'yan bindiga yanzu ke harara ta yi.
Matsalar tsaro dai a Najeriya abin sai ɗaukar wani sabon salo yake yi. A watan jiya kaɗai sama da mutum 1,090 ne 'yan ta'adda suka sace a sassa daban-daban na ƙasar. A cikin wannan adadi kuma Abuja ne ta zo na bakwai, kamar yadda alƙalman kamfanin tsaro na Beacon Intel ke nunawa. Hassan Mai na Kaina, Muryar Amurka daga Abuja, Nigeria.
To a gaida Hassan, kada a manta wannan shirin na zuwa muku ne daga nan birnin Washington DC a kan mitoci 16, 25 da kuma 31. A jamhuriyar Nijar kuma za a iya sauraron mu a tashar mu ta VOA Africa a kan mita 200.5. Baya ga haka, a koda yaushe ake so za a iya zuwa shafukanmu na intanet a voahausa.com ko kuma sashen hausa.com. Yanzu kuma ga shirinmu na gaba.
Da ɗan gari. Shiri ne da sashen Hausa na Muryar Amurka ke kawo muku tare da haɗin gwiwar gidajen rediyon da muke hulɗa da su.
Jama'a masu mu, assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci da sake kasance mu da ku a cikin shirin Da ɗan gari. Shirin Da ɗan gari shiri ne da sashen Hausa na Muryar Amurka ya kawo muku a kowane mako. Sunana Lamido Abubakar Sakkwato. Kuma a wannan karo a sashen Hausa na Muryar Amurka Ya kawo ziyara a masarautar Sarkin Kabin Jega, Muhammad Arzika Bawa, kuma yanzu haka muna tare da mai martaba. Mai martaba, barka da wannan lokaci.
Ya barka dai, Lamido.
To, sashen Hausa na Muryar Amurka zai so samun bayani a cikakken tarihin wannan gari mai albarka na Jega ko kuma wannan masarauta.
To, alhamdulahi, wannan masarauta ta samu asali ne tun ga sha'anin jihadi na Shehu Usman bin Fodi wanda ya jagoranta, wanda yake Abdulsalam da Gimbana su ne suka haɗu aka yi wannan jihadi din. Bayan ƙare, dan shi Mallam Buhari shi ya zo kawo Jega, ya shekar 7 da yaƙi, Allah ya ba shi nasara kuma ya kawo Jega bisa ga umarni na mahaifin shi, shine Malam Abdulsalam.